Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi kira ga al'ummar ƙasar nan ta Najeriya da su koma gona don noma abin da za a ci domin magance matsalar tsadar abinci a ƙasar. Muhammadu Buhari ya bayyana haka ne cikin wani jawabi da ya gabatar wa manema labarai jim kaɗan bayan kammala sallar Idi a birnin Daura da ke jihar Katsina. Ya ce ina amfani da wannan dama wajen kira ga 'yan Najeriya su zama masu dogaro da kai kuma a koma gona domin noma abin da za a ci. Alamu sun nuna cewa za a iya, wannan ba lokacin zama ba ne duba da yadda farashin abinci ke tashin goron zabi, in ji Muhammadu Buhari. Ya ce a riƙa sayan abubuwan da ake samarwa wato a ƙasar tamu. Gwamnatocin ƙasar tamu sun yi shirye-shirye masu yawa na ci gaban ƙasarmu, kuma yana ƙarfafawa mutane gwiwa, musamman matasa, su ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen gina ƙasar ta Najeriya, in ji tsohon shugaban ƙasar na Najeriya Muhammadu Buhari. Dama dai idan ba a manta ba, tun a baya shugaban Muhammadu Buhari dai ya ga 'yan Najeriya kar fa su zama cima zaune, inda ya kira su da wannan kalma har ta zama abin faɗe, kuma ya jima da bayanin cewa a koma gona. To kuma ga lokaci ya yi, don haka ya sake kira ga al'umma, yanda ruwan nan ya zuba to ya fa kamata kowa ya je ya nemi gurin da zai shuka. To da fatan Allah ya sa kiran dai ya amfane mu. A biyo ma cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar tamu ta ARA Digital.